Shan ruwa yana daga cikin abubuwa muhimmai da ake buƙatar ma'aurata su nemi ruwa su yi tatil da cikinsu, amma kuma ba su ci su sha su yi bankan ba.
To.
In ka sha kai ɗaɗin matsala, in baka sha ba matsala.
To fa. Wato dai saisa saisa.
Sai kamar ɗan kofi kamar
Ba a ƙoshi ba da yawa kuma sannan ba a jin yunwa.
To na ce fiya wata biyu, ai ba mu yi fiya watan talla ba ko? To kamar fiya wata guda biyu.
Mutum ya shanye shi kaɗai?
Eh, ko to ko ɗaya, kin san wani yana da ƙaton hanji, wani zai iya
To wani ma ba a iya shanye guda ɗaya shi kaɗai.
To wanda ba zai iya shanye guda ɗaya ba ya sha rabi.
To.
Mace ta sha, ana dai buƙatar shan ruwa. Dalili, za a gudanar da wani aiki ne wanda wannan aikin zai sababar da fitar gumi, jiɓi. In jiɓi ya fita, ruwa ya yi ƙasa. To wannan ruwan da ya yi ƙasa zai bayu zuwa samun gajiya, al-ijhad wa time. Za a samu gajiyar jiki, gaɓoɓi su ciwo, a rasa yadda za a yi. Za kuma a samu rashin ɗaukar dogon lokaci wajen wannan ibada da ake gudanarwa. Amma a lokacin da mutum ya sha ruwa, wannan zai ba yusa'iduhu ala taqlilin min at-ta'ibi alladhi sayash'uru bihi a sharikan khilal al-jima'. Zai taimaka wajen karance wahalar da za a sha. Shi ruwan da Allah, daga yanzu mai kallo da sauraro ko kuma masu sauraro da suke jin wannan gidan rediyo a yanzu, duk sanda za a yi mu'amala da ibada ta aure a ɗan kula da shan ruwa. Ba ma a iya mu'amala aure ba, hatta da safe kullum ana buƙatar kana tashi ka ɗebi ruwa ka sha.
Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Aminu Kano TV.
Aminu Kano TV.
Maza ku danna subscribing sannan ku danna ƙararrawa don kallon sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
To malam, kamar yadda muka yi magana akan abubuwa guda biyu waɗanda ka yi magana akan cewa abubuwan da ya kamata a ce kin yi a matsayinki na mace ko kuma namiji kafin fara mu'amalar auratayya a addinance da kuma a al'adance. Ka faɗi abu biyu, na farko yanda ya kamata a ce kin yi ma kafin ki yi wanka da kuma irin shirin da ya kamata a ce kin yi na kwanciya bacci, ce ba a buƙatar hoda, ba a buƙatar jan baki, sai dai turare da kuma irin kayan da za a sa wanda zai ɗauki hankali.
Na'am.
To su ne abubuwa guda biyu da aka faɗa.
Na'am.
Malam, a gaisa da masu sauraro sai a ɗora mana akan abu na uku kuma.
To jama'a masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. A karo na biyu dai yanzu ma zan kara addu'a da mu da muke wannan magana a wannan gidan rediyo mai albarka, da ku da kuke sauraro, da waɗanda ma a wata ƙasar suke kallon mu, suke jin mu a wannan gidan rediyo, duka duk damuwan mu Allah ya yi mana.
Amin.
Allah ya biya mana duk bukatu, Allah ya mana albarka.
Amin.
Muna roƙon Allah, Allah ya sa ƙasar Hausa ta daina sake-saken aure, a daina mana gori, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama.
Amin. To amin. Sallallahu alaihi wasallam.
A mun faɗi na farko tsafta ko? Na biyu muka ce
Irin kwalliya da kuma tufafin da za a sa.
kwalliya. To shi kenan. Bayan mace ta yi tsaftace jikinta, ta yi kwalliya, ta sa kaya wanda muna magana kayan, akwai irin kayan da ya kamata a sa. Akwai sihirul malabis wanda miji yana kallon wannan kaya zai ji wani abu a cikin zuciyarsa, sai ya farin ciki, ya riƙa jin daɗi a ransa,
Kayan dai da za su ja hankali kenan nan.
hankalinsa. To mace ta kai mace kenan, ba ki je ki ƙaƙara masa wani hijabi ko ki sa mai niƙab a wannan lokacin. Ba muhalli ne da za ki zuba wa miji niƙab ba, ba muhalli ba ne da za ki sa ko wando ko wata riga wadda sai an sha wahala ko in kina so ki cire. A'a, kayan da cikin an ce miki a sakan 30 ki cire waɗannan kayan da za ki iya cirewa, su ake buƙata. Shi sa duk wasu sa wasu abubuwa, sa abun wancan abu kaza, wancan wanda duk zai ɓata lokuta, to ba ma a buƙatar su ki kawo su a daidai wannan a lokaci.
Lokacin.
Na'am. To daga nan sai kuma akwai abin da ya kamata matan ku kula da shi, abin da za a ci a daidai lokacin da Za a yi mu'amala ta aure. Daga cikin abubuwan akwai abun da in dai namiji ya ji ƙanshin wannan abun, to yana tafiyar masa da sha'awarsa gaba ɗaya. Zai ji ma baya sha'awar matar.
To fa.
Zai ji wannan mu'amala auren da za a duk abin da za a gama shi ba zai ji "Ai, ya Allah can" haka kawai zai ji. Ko kuma ita matar akwai abubuwan da ita ma idan ta ji a ƙanshinsu, ko da abinci ne ko miji ya ci, zai iya tafitan mata da sha'awar da Allah ya halicci ya mace da shi.
Mm.
Saboda haka sai ku nisanci waɗannan abubuwan kafin mu'amala ta aure.
Na'am.
Waɗannan abubuwa abinci akwai wanda za a nisanta, akwai kuma waɗanda ake buƙatar a ci domin suna taimakawa.
A ci.
Ban san daga da wanne za mu fara ba.
To. To, a yi maganar dai duka biyun dai ai ina jin za su shiga ko?
Eh to, wanne za a fara?
Ɗauki kowanne, malam.
To bari mu ɗauki abubuwan da ya kamata a ce mace ta ci ko namiji ya ci kafin a fara ibada ko mu'amala ta aure.
Mm. To. Na'am.
Akwai ananas.
To.
In an ce ananas, Larabawa ne suke kiranta da ananas, wato abarba.
To.
Tana taimakawa ƙwarai da gaske, musamman mace a ce ta samu ɗan blender ake cewa ko?
Mm.
Wannan abar da ake ta markaɗe.
Ta markaɗewa.
In ma babu satirmi, mutane na karkara, satirmin ki ki dandaka ya jagwab jagwab ɗin nan.
Na'am. Akwai kuma ta hannu wadda ba ta aiki da wuta ma.
Ita ma ɗin ko? To duk irin waɗannan a sa wannan blender a murje ta.
Mm.
In ma da dama inda 'yan madaran nan ma ta ɗan zamanin nan kowace iri ce ta da ruwa ƙwalala ki sha.
Mm.
To wannan ana buƙata, zai taimaka ƙwarai ƙwarai da gaske.
Na'am.
Akwai inibi.
To.
Shi ma ana buƙatar ma'aurata namiji ko mace, kai ma namijin ka sha abarbar mana.
To.
Za ta taimaka sosai. Ko a ci tufa.
Mm.
Shi ne tufa, apple ko?
Apple, na'am.
Shi ma yana taimakawa. Waɗannan malamai suka yi bayani ana buƙatar ma'aurata kafin mu'amala ta zamantakewar aure a nemi wannan a ci da wasu abubuwan.
Mm.
Akwai kuma abubuwan da kwata-kwata ba a buƙata.
Mm.
Na farko akwai malfuf.
To.
In na ce malfuf da Larabci ana nufin kabeji.
To.
Eh, malamai suka ce wannan a daidai lokutan da za a yi mu'amala ana buƙatar ka ƙaurace masa.
Wata daban.
Kai nesa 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 da shi.
To a ranar ɗungurungun ake nufin kar a ci shi ko kuwa?
A'a, kamar awa 2 kafin wannan mu'amalar zuwa awa 3.
Mm. Na'am.
Amma a ranar za a ci, da safe za ka ci ko ma da wani lokaci, amma ana buƙatar ya zama ka kula da wannan.
Mm. An samu tazara.
Yo ai masana ma idan za su yi mu'amala ta aure shiri suke, in yau za su yi gudanar da ibada to kwana 2 zuwa kwana 3 shiri ake da tanaji da shirye-shirye da kintse-kintse.
To.
Shi sa kuma idan an zo gudanar da yanayin abin da za a gudanar ɗin a addinance sai a samu wato gamsuwa da abin da ake nema.
Na'am.
Akwai luhumul hamra, nama, jan nama, kamar naman sa, irin mai tsokan nan kitika-kitika.
To. Jan nama. To. To fa.
Eh, wanda za a ji shi da kama kawai dai naman sa.
To.
To ba a buƙatar masu mu'amala wanda suka san abin da suke yi kafin wannan lokacin a ci irin wannan jan naman.
Su ci wannan.
Ko albasal, da Hausa mu ce albasa.
Albasa. Na'am.
Cin albasa lokacin mu'amala ta aure ko kafin lokacin shi ma abubuwa ne wanda ba a buƙata. Malamai suka ce a ƙyala wannan.
Mm.
Akwai athum. In an ce athum shine kamar tafarnuwa.
To.
Shi ma ana buƙatar a nisanci wannan. Duka waɗannan rabinsu suna tafiyar da sha'awa.
To.
Sai miji ko mace warinsu ba a buƙatar wari.
Warinsu kenan?
Da duk kuma wani abu da ba ya da ƙanshi.
To shi ma nama yana da jan nama kenan da ka faɗa shi ma.
A'a, ba warin ba, shi akwai abubuwan da yake bayarwa a gangan jiki a ɗabi'a wanda zai sa a ragwantaka a janibin macen da ragwantaka a janibin namijin.
To. Ok, to. Mm. Namijin. Na'am.
Wannan shine abu na gaba. Sannan kuma akwai almumarasa riyadiyya, ana buƙatar a ko in ce riyadiyya, ka zama gaban jikinka an ɗan motsa su, ke ma kin ɗan motsa su, an samu yawwa, ba a samu ba malam ka jininka a dankare ko jininki ana buƙatar ki ɗan ko da ɗan motsa jiki kafin wannan lokutan.
To. Mm. Gudanar jini. Mm. Na'am. Mm.
Sannan akwai abin da yake da kyau kuma ake so a kula da shi, shan ruwa.
Mm.
Yana daga cikin abubuwa muhimmai da ake buƙatar ma'aurata su nemi ruwa su yi tatil da cikinsu, amma kuma ba su ci su sha su yi bankan ba. In ka sha kai ɗaɗin matsala, in baka sha ba matsala.
Wato dai saisa saisa.
Sai kamar ɗan kofi.
Ba a ƙoshi ba da yawa, kuma sannan ba a jin yunwa.
To na ce fiya wata biyu, ai ba mu yi fiya watan talla ba ko? To kamar fiya wata guda biyu.
Mutum ya shanye shi kaɗai?
Eh, ko to ko ɗaya, kin san wani yana da ƙaton hanji. Wani zai iya
To wani ma ba iya shanye guda ɗaya shi kaɗai.
To wanda ba zai iya shanye guda ɗaya ba ya sha rabi. Mace ta sha, ana dai buƙatar shan ruwa. Dalili, za a gudanar da wani aiki ne wanda wannan aikin zai sababar da fitar gumi, jiɓi. In jiɓi ya fita, ruwa ya yi ƙasa. To wannan ruwan da ya yi ƙasa zai bayu zuwa samun gajiya, al-ijhad wa ta'ib. Za a samu gajiyar jiki, gaɓoɓi su ciwo, a rasa yadda za a yi. Za kuma a samu rashin ɗaukar dogon lokaci wajen wannan ibada da ake gudanarwa. Amma a lokacin da mutum ya sha ruwa, wannan zai ba yusa'iduhu ala taqlil min at-ta'ibi alladhi sayash'uru bihi a sharikan khilal al-jima'. Zai taimaka wajen karance wahalar da za a sha. Shi ruwan da Allah, daga yanzu mai kallo da sauraro ko kuma masu sauraro da suke jin wannan gidan rediyo a yanzu, duk sanda za a yi mu'amala da ibada ta aure a ɗan kula da shan ruwa. Ba ma a iya mu'amala aure ba, hatta da safe kullum ana buƙatar kana tashi ka ɗebi ruwa ka sha. Ka sha wadataccen ruwa domin ruwa yana taimakawa. A bayan nan ana da buƙatar ka shirya ko ki shirya.
To malam, kafin ka zo nan, masu sauraro kada a manta ana sauraron shirin Farfajiyar Mata ne daga nan gidan Radio Express Gaskiya Dokin Karfe, mai yaɗa shirye-shiryen ta akan mita 90.3 zango FM tare da ni Farida Haruna Ismail Ƙofar Na'isa. Kuma muna tare da malaminmu Dr. Hafiz Muhammad Shuwaki, wanda shine yake cikin wannan shiri namu na Farfajiyar Mata. Kuma muna magana ne akan abubuwa ko matakai da ya kamata a ce kin bi a matsayinki na mace ko kuma namiji kafin ibadar auratayya. Kuma malam ya kwararo mana bayani, kun ji yanzu ya maganin abubuwan da ya kamata a ce kin ci kafin wannan lokaci da kuma abubuwan da ya kamata a gujewa ci waɗanda suna haifar da matsala a wannan mu'amala taku. Sannan kuma za ku iya turo mana saƙonni ko tambaya akan 08027265227. Zan sake maimaitawa: 08027265227. To malam, sai a ɗora mana kamar in na ɗan dawo da kai baya, ka yi maganar kamar wannan ruwa da kace a dinga sha. Shi ruwa mutum zai iya ajiye shi a kusa da shi?
Sosai ma kuwa.
Ko kuwa wanda ya sha ya wadatar?
ai A'a, ai akwai lokaci kuma wannan tambaya taki ta yi ma'ana.
To.
Ana buƙatar ka sha kafin mu'amala aure, ki sha kafin mu'amala aure. Sannan kuma inda dama akwai wani ɗan fiya wota a gefe ko wani ɗan kofi. A tsakiyar mu'amala, yayin da gumi ya keto da sauran zafin jiki, to ana buƙatar ka ɗiba ka ƙara sha. To jikin zai ƙara samun garkuwa, zai ƙara samun ƙarfi. Ba ka kai weak ba, ka tattake malam, ka bi kayi la'asar da magariba. A sha ruwan yana da fa'ida in za a iya. Akwai kuma ana buƙatar in za a yi mu'amala a cikin ladubba na shimfiɗa, a kula a samu wadataccen bacci. Aƙalla idan yau za a yi mu'amala, to jiya a samu a yi wadataccen bacci, macen ta bacci, namijin ya bacci, ko kuma da rana a ɓata lokaci a yi bacci, a kashe waya.
Akwai wata fa'ida a cikin baccin?
La ila, fa'idoji kai.
To,
ai wannan baccin da aka yi, na farko jijiyoyi za su saki. Ƙwaƙwalwa za ta huta. Wato a gangan jiki, kowane jiki zai samu jin daɗi. Jikin zai zama haliyan minal ashkali, babu wasu matsalolin jiki, wasu gajiya da wani waye. Ka tashi, in ka tashi za ka tashi kana miƙa da ƙarfin jiki a daidai wannan lokacin. Kuma a lokacin da ake mu'amala auren zai zama gyangyaɗi bai same ka ba. Sanda mutum ya samu inzali, za ka ga wani da inzalinsa da baccin ba a wuce sakan 30, minti 1.
Yana abin da ya fita jikinsa yana fita, shikenan ya waiwaya nan ana wane wane wane, shikenan har yayi bacci ya tafi wani wajen. Dalili saboda wannan gajiyar da aka samu da abin da ya kama da haka. Amma aka yi wancan baccin, baccin zai taimaka a samu. Ana ta maganar mutane suna ta kukan rashin daɗewa a mu'amala ta zamantakewa, rashin daɗewa. To in kai wannan baccin, inda kana minti 5 misali, to za a samu insha Allah za a tafi minti 10 ko 8. In kana awa 1, to za ka koma awa 1 da rabi.
Mm.
Za dai a samu rabi ko da bai kai ba. Sakamakon wannan baccin da kai ka huta, ka samu kyakkyawan hutu, saboda ana da buƙata.
Mm.
Ba ka je daga harkar faskaranka ba, kana dawowa kawai ka ce kai kaza, ko kuma kana daga wajen aiki kana dawowa ka sha tuƙi ka abin nan, sannan kuma ka ce a mala ai baka san yadda abubuwa yake ba.
Mm.
Ai idan za a yi wannan muhimmin abu, ana da buƙatar a samu hutawar jiki. Kar kai dogon tuƙi, kar ka ci abinci mai mugun nauyi. Ba a buƙatar kai aikin da za ka gajiyar da jikinka a wannan.
Idan na fahimci malam, a gwari-gwari kana son ka ce sai an shirya lokaci na musamman kenan.
Na'am. Sosai kuwa, sosai. Wa ya ga mana?
Wato ba titse ba, sai an shirya lokaci na musamman.
Ai wani maza? Ai maza la hana wannan abun. Wai kawai kana zuwa cikin gida shikenan, shikenan kaza kaza kaza. In ji wa? Ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗayan ku zai zo wa iyalinsa, kar kuwa wato kar ɗayan ku ya je wa iyalinsa kamar yadda jaki suke zuwa wajensu. Ku tura ɗan aike. Suka ce ya Rasulallah, me ɗan aike? Ya ce kamar irin sumbatan nan, kamar irin ƴan runguman nan. Manzo Allah saboda kunya sai ya shiru. To kaga daga nan maganganu wane ne da sauran irin waɗannan abubuwan. Kai wallahi tallahi na yi dacen mata.
Mm.
Kai haka kike da gashi mai kyau, irin waɗannan. Ita kuma kunya za ta riƙa ji. Kai alhamdulillah, an ce in ka samu mace ta gari, in ka kalle ta za ta faranta ma rai a duniya. Ba na son in daina kallon ki Jamila, ko ba na son in daina kallon ki wanci. Haka za ka ga ta. To wannan kalaman da kake mata sai ka ja hankalinta, sai ka motsa mata abin da ake so ka motsa mata da maganganu. Mun faɗa cewa mata da magana ake motsa musu sha'awa. Shi kuma namiji ba da magana ba, da kallon wasu gurare, da wasu gurare nan yake sha'awarsa ta motsa.
To.
Amma mace da kalami da lafazi da maganganu kana kasa in ka iya maganar, amma ka zo ni fa ba na son iskanci, me yasa ba a yi min kaza ba, me yasa kuma wai mu'amala aure za a yi? Ka firgita ta, ka tayar mata da hankali, sha'awar da Allah ya mata a jiki ta tafi. Ko ni'imomi da ake ta cewa mata suna ta ba ni'ima, menene ni'ima? Wannan firgicin da in ka sababa matarka ni'ima sai ta gudu.
To.
Bakin ciki yakan kawo ɗaukewar ni'ima gaba ɗaya. Ta ji ma kawai duk abin da za ka yi bata san me kake yi ba. Kaga ka cutar da ita. To kun ga kenan ana da buƙatar a samu wadataccen bacci aƙalla awa 6 zuwa awa 8.
Mm.
Sannan magana can da muka faɗa, yana da kyau da mace da namiji su zauna su yi mitin.
To.
Hajiya, idan zan yi mu'amala ta aure, yaya wani lokaci kika fi buƙata? Kowane lokaci ni na fi so, na fi son lokaci kaza, kuma ba kullum kullum ba. Kullum kullum ma ai abin da wahala. A ana buƙatar ka riƙa ba da lokaci. A sati ɗaya ne, a kwana 3 ne, a kwana 5 ne, a wata ɗaya ne ma. Duk da amma dai kar a wuce wata 3, kamar da Sayyidina Umar Allah ya kara masa yadda, wata 3 ne ko wata 4 ya faɗa sanda ya zo ya tadda wata tana maganganu mijinta ya tafi yaƙi.
Huɗu. Mm. Mm. Tura mijinta yaƙi.
To kun ga kenan a nan abin da ake so a fahimta, a samu kyakkyawan mu'amala, kyakkyawar alaka tsakanin miji da mata.
Mm.
Miji sai ku zauna, a to ranka ya daɗe, duk lokacin da ka ga dama yayi. A to ni na ga kwana uku uku. To kwana uku ukun shikenan, ba laifi kuma in kun shirya kwana uku, ita kuma ta yi kwalliya, ta yi abubuwan su na mata, ta zo ta ja hankalinka, wannan ka'ida a karya ta. Mu da mun so muke a karya wannan ka'idar. Ai ba Allah ne ya ce iya kwana uku uku ba, ko kuka shirya kuka yi local arrangement, to yana da kyau irin wannan dai ma yadda za ku yi, amma dai yana da kyau kuma ku tsara.
Mm.
A dab da asuba, duk da an ce dab da asuba ya fi fadala wannan lokacin, a da daddare, a da safe, a kowane lokaci ya halatta. Ba wacce rana da za a ce wai ban da rana kaza ko ba rana kaza, a kowane lokaci za a iya mu'amala ta aure. Sannan yana da kyau kuma ku samu, tunda mu Hausa an yi mu da kunya,
Mm.
ka ce mata idan kina buƙatar mu'amala aure ki ɗan riƙa mun wata inkiya iri kaza.
Na san ke kina da buƙatuwa, sai in zo in taimake ki in biya wannan buƙata taki. Ba kullum ni namiji shine aluja ba, kai kullum kai ne aluja, kai ne me kai kaɗai Allah ya halitta da sha'awa. Ina ake haka? Kawai kai buƙatar ka iya ka sani, in buƙatar ka ta biya shikenan kawai ka tafi. Ita kuma saboda an lulluɓe ta da kunya, dan dai kunya aka samu su, da an cire musu wannan kunya da ka yi magana da ka gane kuranka. Su ma kunya kaso 10 ce, kaso 1 namiji, 9 da aka lulluɓe ta da mata. Ita kuma sha'awa kaso 10 ce, 1 namiji, 9 da tana wajen mata. Haka ɗabi'unsu yake. Don ban da wannan kunya ba za ta iya magana ba, tana da buƙatar sai dai ta shiru. Kai kuma ba ruwanka, kai kuma dama ai kunya yar ragagga ce, kai shine kake ta magana ko kaza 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 kaza. A'a, da Allah gaya mata, hajiya idan kina da buƙata ta, ke ma kina da haƙƙi yi min, ko yar sigi na ce yi min in gane. A'a, dan toka da motsa min takalmi. A'a, zo kawai in ganki kin riƙe ƙofa kina wani dan abu. A'a, zo ko yi min kaza, ko riƙa faɗin wata magana. A'a, ɗauki yaro ki masa wasa. Kin ina ganin kina wa yaro wasa.
Satar amsa kenan ko?
Yi mana, ku yi ku samu, kuna zaune ana hira sai ku shirya wannan magana. Ai ya kamata misali ko kuna zaune ana hira, da Allah idan mun yi faɗa yanzu ya za a yi mu shirya in mun samu faɗa ni da ke. To wa zai fara yi wani magana? A to kai za ka fara, a ni zan fara. A to in dai mun yi faɗa kaga ina ta taɓa wannan abun, ina taɓa, ina ta taɓi haka, ina nufin ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, kunya nake ji. To yana da kyau ku yana. To in an yi faɗan ana zaune sai in ya ga kina ta tafi, tana kina tafi, ya gano kina tunatar da shi cewa da Allah ya haƙuri yanzu fa an samu matsala, shi kuma sai ya san yadda zai jawo abin da wasa. To ai ke ce dama, to ai kai ne mai gida, wallahi baka da haƙuri, to da Allah ni bana buƙata ai haka. Shikenan sai a shirya. To yana da kyau a samu wannan kyakkyawar alakar a tsakanin ma'auratan kenan.
To malam, matakan da aka ɗauka suna da yawa kenan. Yanzu nawa muka faɗa?
Eh to, To mun faɗi ko suna da ɗan yawa. Akwai abu kuma da ya kamata
Mm.
shi kuma tanadi ya kamata a yi.
Mm.
Na farko kaya, a kula da kaya. Mun faɗi kaya a baya.
Mm.
Sannan a kashe duk wani abu mai ƙara a lokacin mu'amalar aure.
Mm.
Ba a buƙata a kunna rediyo ko a kunna me yake wani abu, ba a buƙata. Sai dai akwai yanayin rabe-raben mata. Wata mace tana da buƙata.
To malam, kafin ka zo kan wannan rabe-raben, lokaci zan dai gintse ka a nan.
Na'am.
Lokaci ya riga ya yi mana halinsa.
Na'am.
Don jin waɗannan rabe-rabe da kace na mata da kowanne yanayin abin da yake so da abin da ya fi so da wanda yake jin aka yi wannan shi yau kawai an gama masa komai.
Na'am. Na'am.
To sai a biyo mu sati mai zuwa domin jin waɗannan abubuwa. Amma kafin sannan, lambar da za a turo mana saƙonni ko tambaya za a iya turo mana akan 08027265227. Zan sake maimaitawa: 08027265227. A madadin hukumar gidan Rediyo Express Gaskiya Dokin Ƙarfe ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri na Farfajiyar Mata daga sashenmu na shirye-shirye. Sai shi malamin namu Malam Hafiz Muhammad Shuwaki wanda ya samu rakiyar Malam Lasbaɗ Abdullahi Bichi. Malam, ai sallama da masu sauraro.
Jama'a masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Muhammad Ai Muhammad a soke lefe shi ke tace mana shirin, ni da na shirya shirin jagoranci gabatarwa Farida Haruna Ismail Kofar Na'isa nake cewa mu kasance da ku a cikin wani sabon shirin a sati mai zuwa idan Allah ya kai mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Allah la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Mata aure ku zalla da bi ga mazaje don ku samu rabo. In kun ki kuna da na ku rabon wahala ba mai raba ku da shi.
Allah la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Mace mai zagin miji ki bari, da ke mai cin ƙwallon namiji, da ke mai gwa cinan namiji, ban yoyo ba ki ganawa, la'ananna ba ki ganawa, halakaka ba ki ganawa, tsinanna ba ki ganawa, makararra ba ki ganawa, talahawa ba ki ganawa da Muhammadu ko da walƙawa. Ki tuna mutuwa ki addauya wani kirishi na bugun ki da kai.
Allah la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Sarƙa ta wuta a ɗaure ki, mari na wuta a ɗaure ki, sannan hannuwanki a tura su a cikin ƙirjin ki za su fita, halshen ki a jashi a yi rawani a nutse ki cikin wutar sakara.
Allah la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Na a faɗa maki dan rashin ladabi.
Allah la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Sarki Allah, ina roƙonka gaban mata ta daidai da ni mai son Allah da son zikiri.
Abin zaki. Allah la ilaha illallah.